الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يو منا 20 daidai ga watan Rabi'u Thani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda daidai ga 15 ga watan 11 shekara 2022, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a cikin wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina, wato uslubi na mujrimai waɗanda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma ƙarshen yadda hakan take kayawa. Wannan kuma shine majalisi na shida. Muna ƙara ba mahalarta wannan karatu haƙuri cewa insha Allah wannan littafin, kamar yadda muka yi mutane alƙawari, da izinin Allah ya kusan zuwa hannun musamman waɗanda suke halartar wannan majalisi ɗin. A darasin da ya gabata, wanda suke da littafi a hannunsu, muna shafi na 26, almabhasu sani, haƙiƙatu sira, haƙiƙanin ɗauki ba daɗi da kukuwa tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda a nan malam ya kawo faɗin Allah ta'ala a wato shayatin al'insi wal jinni yuhi ba'aduhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. To shine yake cewa wa akhraj at-Tabari rahimahullahu bi sanadihi an as-Siddi. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya kawo da sanadinsa a littafinsa Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an, a mujalladi na 5, shafi na 314, daga al'imamu Siddi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa anna shaitan al'insi wa shaitan aljinni, da shaiɗanin aljanu da shaiɗanin mutum, sukan ainihin wato haɗu, wa'annan ɓangarorin guda biyu, shaiɗanin me? Shaiɗanin aljani da shaiɗanin mutum. Fa yaqulu kullu wahidin minhuma, sai kowanne daga cikin su ya ce wa ɗaya: inni adlaltu sahibi, ai wani abokina da na lizumce shi sai da na batar da shi. Haka nan wato a na batar da shi bi kaza wa kaza, da na je sai da na batar da shi da kaza da kaza, haka zai faɗa. Wa adlaltu anta sahibuka bi kaza wa kaza, sai ce haka nan kai ma ka batar da abokinka da kaza da ainihin wato kaza, haka zai ce. Ya ce fa yu'allimu ba'duhum ba'dan. To daga nan ne sai shashi ya sanar da wani ta ga da naje zan batar da wani ga hanyar da na bi na batar da shi, shi ma wannan ya ba wannan idea, ya ce ai da naje na batar da wani ga hanyar da na bi na batar da shi. Sannan kuma a daidai lokacin kuma sashen su kuma sai batar da sashi, haka suke. To shi yasa zaka gasgata wannan in ka tafi cikin faɗin Allah ta'ala cikin Suratu As-Saba'i. Allah ya ba da labarin abin da zai faru a alƙiyama cewa yau mai hashuruhum jami'an, ranar da Allah zai tashi kowa da kowa. Sun mai ƙulu lil mala'ikata, sannan ya ce wa mala'iku: a ha'ula'i iyyakum kanu ya abudu, yanzu wa'annan ku suka bautawa suka ƙyala Allah? Ƙalu, sai mala'iku su ce: subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim, ai kai ka jibinci al'amarin mu ba su ba. Sai su ce: bal kanu ya abuduna aljanna, a'a mutane dai dama a duniya aljanu suke bautawa, kuma aksaruhum bihim mu'minun, kuma mafi yawancin mutane sun yi imani da su aljanu din. Galibin dukkan harkar tsafe-tsafe da ka gani da wani sintos da wasu alamomi wanda suke da alaƙa da bautar shedan, waye yake sawa ai? Aljanu ne. Bal kanu ya abuduna aljanna.
Mutane aljanu suke bautawa. Shi yasa Allah ya ce aktsaruhum bihim mu'min, kuma mafi yawancin mutane sun imani da su, ta yadda za su ba da sharaɗi su ce a yi abu kaza in ana buƙatar kaza, kuma mutane sun yadda za su yi, ko da abin kuwa lalata alaƙa da Allah ne. To shi yasa sai Allah ya ce fal yawma, a yau ɗin nan, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Yanzu tunda an zo gaban Allah, sashen ku da sashi bai mallakan amfani ba ko cutarwa. Da haka wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibun. Za a ce ma waɗanda suka yi zalunci ku ɗanɗana azabar da kuka ce ƙarya ne. Abin da zai faru kenan. To shine ya ce fa'idan ashe huwa sira'un, wannan kokuwa ne da ɗauki ba daɗin da ya ƙifu zai tsaya fi ahad tarafai alhaƙi, a ɓangarori guda biyu na gaskiya, mumassilan, wanda yake wakilta fi risalatil anbiya'i, wajen saƙon annabawa, wa da'awatin rusul, da kuma kira na manzanni, da kuma kira na ainihin wato manzanni. To shine malam yake cewa wa fi tarafil akhar, a ɗaya ɓangaren kuma, taqifu jami'u quwwash shar, dukkan ƙarfi na sharri za ta tsaya fi hadal ƙauna, a wannan duniya ɗin, wato shayatinul ins wal jinni, yana nufin shaidanin aljanu da kuma shaidanin wa mutane. Wala yu'adir rusula, ba wanda zai fito na fito da manzanni, illa shayatin, sai shaidanu. A cikin mutane duk wanda kaga aikinsa shine fito na fito da da'awar annabawa, da ko da ka gan shi mutum ne, to shaidani ne a cikin mutane. Haka nan a cikin wato aljanin. Taqifu kulluha, dukkanta za ta tsayu, wa tajtami'u, sannan za ta taru, fi ta'awunin, wajen taimakawa juna wajen faɗa da da'awar, wa tanasuqun mustamirrin, da kuma tsari wanda zai ci gaba wajen faɗa da da'awar, litanfid mukhattadin, dan zartar da wani abu wanda aka tsara, muqarrarin, wanda yake tabbatacce, salafan, tun a ainihin wato ada. Huwa ida'ul haqqil mubin, shine gaba da gaskiya wacce take mabayyaniya. Wannan shine abin da zai faru. Ya muddu ba'duhum ba'dan, sashi ya karfafi sashi, bi wasa'ilil idlal wal gawaya, ta hanyar batar da mutane da jefa su cikin halaka. Wa fil waqti nafsihi, a lokacin kuma, yudillu ba'duhum ba'dan, sashi ibatar da sashi, bima yuzayyinuhu wa yuhsinuhu lahu, saboda abin da sashi ke ƙawata wa sashi, min zukhrufal qawl bil batil, ta hanyar maganganu na banna, fi kaidin, cikin kulla makircin wanda la yanqati laylan wa nahara. Masu kullawa addini makirci ba sa daina yanke makircin a dare da me da wuni. Haka sunnar Allah subhanahu wata'ala take a doron ƙasa, wajen ba za su gushe ba, za su yi ta ƙulla makirci dare da wuni. Wa makarun, da kuma wata irin ƙulla muguwar dabara da takadu ta zulu minhul jibalur rawasi. Wallahi in aka shirya ma addinin musulunci wani makircin ku, to makircin yakan kai ba wai ɗan adam ba, babban dutse kafafi yana iya gusar da shi daga inda yake. Wanda shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan gurin, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa qad makaru makarahum, sun ƙulla makirci ga addini, amma wa inda Allahi makruhu, duk dabarar da suka ƙulla a wajen Allah shi kuma akwai dabarar da yake ƙullawa don ya tsallakar da masu addini. Wa in kana makruhu litazula minhu aljibal. Da haka malamai suke da fassara guda biyu, cewa wa in kana makruhu, yadda al'amarin yake, dabarar da suke kullawa wallahi ta kusa babban dutse kafaffe da yake tsaye ta gusar da shi. Sana'a ko wanda suka ce wa in kana makruhum, in din da ma'anan ma nafiya shine ma kana makruhum litazula minhu aljibal. To duk yadda makircin take da girma, shi kuma addinin musulunci da yake kafaffe kamar dutse, to bata isa ta gusar da addinin musulunci ba. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki Ya ainihin wato faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ababen da waɗannan mutanen suke yi dangane da ƙullawa addinin Musulunci makirci da kuma shirya dabaru kowane ainihin wato lokaci da suke yi. To shi yasa za mu ga a muƙabilin wannan a Ƙur'ani Allah sai ya ta faɗa cewa ana ƙulla dabara don a cuci addini da masu addini, shi kuma Allah yana ƙulla dabara ya tsallakar da masu addini. Zai ci wa makaru wa makarallahi ku wallahu khairul mi. Ai wannan a maganin kissar Annabi Isa ne da aka nemi a kashe shi. Allah ya faɗi cewa barra fa'ahu Allahu ilaihi a suratul Nisa, amma a suratul Ali Imrana ya ce wa makaru, sun ƙulla makirci don su kashe annabin Allah, wa makarallahu, shi kuma Allah ya ƙulla dabarar da zai kuɓutar da annabin shi, wallahu khairul makirina, Allah shine mafi alherin masu ƙulla dabara don su kuɓutar da addinin su. To kuma kakka ɗauka cewa wai sun bari, wallahi ba su bari ba, za a ci gaba da yi. Shi yasa Allah ya ƙara faɗa a wani gurin ya ce wa kadhalika ja'alna, haka nan muka sanya, fi kulli ƙaryatin, cikin kowane gari, akabira mujrimiha, manya-manyan garin masu ɓannar, liyamkuru fiha, za su yi ta ƙulla dabara ya za su cuci addini da masu addini. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Ko sun ƙulla dabara suna ganin abin da suka shirya ya ci, to ƙarshe da alheri da sharri malamai sun ce kamar 'yan aiki ne guda biyu, duk in ka sake su ka jira a koran da sakamakon zai dawo maka. Shi yasa Allah ya ce wa ma yash'urun, amma ba su sani ba. Sannan haka Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo musu daga gurin Allah, qalu, sukan ce lan nu'mina, ba za mu taba amincewa ba, hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah, sai an ba wannan annabin irin ayoyin da aka ba annabawan da suka gabata. Sai Allah ya ce musu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, ai Allah shi yafi kowa sanin ina ya kamata ya ɗauki manzancin sa yasa, yafi kowa sani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce sai sibul ladina ajramu, da sannu zai samu waɗanda suke mujrimai sagarun inda Allah, kaskanci a gurin Allah, wa azabun shadidun bima kanu yamkurun, da azaba mai tsanani saboda dabarar da suke kullawa addini da masu addini muguwa. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki yayi magana akan Fir'auna, yake cewa qala fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum, sai ce inna hadha la makarun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha. Wayan da Fir'auna ne yake tuhuma wani wayana kulla dabara muguwa wanda ya riga ya azamtar da mutane. To da haka za mu ga cewa hatta annabi haka Allah ya kaito mana cewa Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Ka tuna lokacin da kafirai suka zauna suna ta shirya dabarar ya za a yi a wajen mitin, wasu su kawo shawara su ce a kama annaba a ɗaure, wasu su ce a kashe shi, wasu ce a kore shi a garin Makka. Allah ya ce suka kulla dabarar da za su kashe annabin Allah, shi kuma Allah ya kulla dabarar yadda zai tsallakar da annabin shi, amma wallahu khairul makirin. To shi yasa Allah sai ya ce wa idza azaqana nasa, idan muka ɗanɗana wa mutane rahmatan, rahama, min ba'd darra'a massatuhum, bayan wata cuta da ta shafe su, suna cikin bala'i, suna neman mulki, suna neman promotion, suna neman kaza, suna neman kaza, suna neman kaza, sai kaga sun dawo ga Allah. Kuma in Allah ya marware musu matsalar su a lokacin shine min ba'd darra'a massatuhum, amma da sun samu dama Allah ya ce idalahum makarun fi ayatina, sai kaga sun dawo kuma addinin Musulunci suke shirya makirci. Shi yasa Allah ya ce qulillahu asra'u makara. Wallahi ya faɗa masa Allah ya fi kowa gaggawar shirya dabaran yadda zai kuɓutar da addini. Saboda haka kar ka ɗauka cewa don wani abu na matsala ya same ka akan hanyar Allah sharri ne. Wala ba sharri ba ne, alkhairi ne, ba sharri ba ne. Shi yasa Allah ya ce musu qulillahu asra'u makara, sai ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. To da manzanninmu duk inda aka zauna aka je aka yi wani mitin dan a cuci addini da masu addini, in an hana kowa shiga gurin, to akwai mala'iku da Allah ya sa su, kuma babu ɗan adam ɗin da ya sai hana su shiga gurin. Sai sun je sun leƙa, ko suna gurin ma ba leƙa za su yi ba, a gabansu za a yi komai. Sun ga da wane da wane ne suka yi a tanda ɗin, Ga sunan kuwa, ga sa hannun kuwa, ga abin da aka tattauna a gurin, duk za su ɗauko. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, manzanninmu suna ainihin wato rubuce abin da suka yi. Da haka za mu ga haka Allah ya ƙara faɗa cewa amman huwa qa'imun ala nafsihi, wa fa man huwa qa'imun ala nafsihi, yanzu wanda ya tsayo a kankin kansa, ma'ana Allah subhanahu wata'ala kasancewarsa alhayyul qayyum, to ya tsayu da kanshi, ya tsayu da kuma kulawa da wani. Shi yasa raddin da na fara yanzu kwanan nan akan maganan Allah subhanahu wata'ala yana sama, muka ce maganan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi fa, a gane isa ce ta sa ya ce ya daidaita akan al'arshin, ba wai dan yana da buƙatan al'arshin ba, al'arshin da ke buƙatar Allah. Saboda sama da ƙasa wake riƙe da su? Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Shikenan. To Allah ya tsayo akan kin kansa, ya tsayo da kulawa da wani. Na haka mala'iku da aka ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin alladhina yahmiluna al'arsha, wanda suke ɗauke da al'arshi, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da al'arshin su kuma wa ke riƙe da su? Allah ne ke riƙe da su. Kenan ba Allah ba ne ke da buƙatan al'arshin, da mala'ikun da al'arshin su suke da buƙatar wa? Su suke da buƙatar Allah. To shine sai Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, yanzu wanda yake tsaye da kulawa da kowace rai akan abin da take yi na aiki. Allah sai ya ce wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhu am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min alqawl. Sai ya ce bal zuyina lil ladina kafaru makruhum wa suddu anas sabil. An ƙawata wa kafirai makirci ne, wanda haka yasa kullun suke ta ƙoƙarin sai sun kautar da mutane daga tafarkin Allah. Allah sai ya ce wa man yudlillahu fama lahu min had. Dama wanda Allah ya riga ya batar da shi, ai baka isa ka shiryar da shi ba. Sannan ya ƙara faɗa a cikin suratul ra'adi ya ce wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a. Ai sun kullawa addini makirci yanzu, kuma dama dabarar gabaki ɗaya ta Allah ce, ya ce ya alamu ma taksibu kullu nafsin wasu ya alamul kuffaru liman uqbad dar. Sannan ya zo ya faɗi irin wannan a cikin suratu Ibrahim ɗin. Sannan Allah ya faɗa cikin suratul Nahl cewa qad makara alladhina ku qad makara alladhina min qablihim. Gabanin wannan al'umman duk wani wanda zai shirya dabarar da zai cuci addini an taɓa samun wasu sun yi. Da haka fa'atallahu bunyanahum min alqawaid, Allah izo wa ginin da suka yi daga asasin ginin, fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, Allah ya sa ginin ya faɗo daga saman su. Wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba. Shi yasa Allah sai ya ce afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yakshifa Allahu bihim al-ard. Yanzu mutanen da suke kullawa addinin musulunci makirci ba sa ainihin wato tsammanin ya za yi, ba sa tsammanin ko ba sa tsammanin cewa wato Allah Maɗaukakin sarki zai iya sa wato ƙasa ta kisfe da su ko kuma azaba ta zo musu ta inda ba su yi sani ba. To shi yasa za mu ga wani gurin Allah sai ya ce wa annabi wasbir wa ma sabaruka illa billahi wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Ka yi haƙuri, abinda suke ta zauna kullum suna ta shirya ma addinin makirci kada ya saka cikin, saboda inna Allaha ma alladhina taqaw wal ladhina hum musinun. Allah yana tare da waɗanda suke masu taqawa ne da kuma waɗanda suke wato muhsinai ne. Ko wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun a suratul namli, da kuma inda Allah ya ce masu fandur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumuhum ajma'in, bayan da ya gama maganar mutanen annabi ainihin wato Salihu, yadda ya faɗa wa annabi can cikin suratul namli ko nahali, haka ya ƙara ce masa wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkuruna. Kada ka zamanto kullum kana cikin damuwa da kunci, kai abin da zaka iya yi ka rabu da mutane. Yana daga cikin abin da mai da'awa kar ya ce sai kayi maganar da zaka gamsar da kuwa. Duk alherin da kake da shi ba yadda za ka yi ka haɗa alherin da kake da shi a matsayinka na bawa da alherin da Allah yake da shi akan halittunsa, wanda ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina.
Amma tare da haka ya saukar da littafi. Yau wanda ba su yadda da littafin Allah ba a duniya da wanda suka yadda da shi, suwa suka fi yawa? A'a, wanda suka ƙi yadda ne, wanda suka ƙaryata ne. Ya turo mafi gaskiyar mutane a duniya, da wanda suka ƙaryata shi da wanda suka yadda da shi, suwa suka fi yawa? To sai kuma ka zo ka ce wai sai ka faɗi magana kowa sai ya yadda da kai. Kai waye? Ba abin da ya dame ka da mutane, kai harkar da ke gaban ka kawai. Abin da ka san na Allah ne kai ka tsaya akan shi, kakka damu da mutane. Shikenan kawai. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridul izzata, in kana buƙatar izza, to falillahi izzatu me to ka san dama izzar gaba ɗaya ta Allah ce. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Shi yasa ya ce walladina yamkuruna sayyi'ati lahum adhabun shadidun wa makru ulaika huwa yabur. Sannan ya ce istikbaran fil ardi wa makar sayyi'i wala yahiqul makr sayyi'u illa bi ahlihi. Da duk kuma wanda zai kulla makirci ya jira makircin kansa zai kare. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. To in kana mai addini ka sani sunnar Allah ce za ku ta ɗauki ba daɗi da matsiyata marasa san gaskiya har kuma ran da Allah zai wannan sunna ce ta Allah, kuma shi Allah madaukakin sarki babu yadda za a iya canza shi. Yasa za mu ga mutanen Fir'auna da suka kangare Annabi Musa suka faɗa mai abin da suka faɗa mai, Allah sai ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su al'azab. Su al'azab ita ce annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya, ita ce mummunar azabar da Allah madaukakin sarki ya musu. Annabin farko da Allah ya fara turowa shine annabi Nuhu ko? Amma mutanensa mai Allah ya ce cewa wa makaru makaran kubbara, makircin da suka kulla makirci ne mawa babba, in ji Allah, haka suka kulla makirci. To shine nan malam ya ce wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makaruhum wa in kana makruhum. In mun ɗauki in din da ma'anan ma sai zama ma kana makruhum litazula minhu aljibal. Addinin musulunci shine kamar fangalalan dutse, to duk yadda suka shirya makirci dan su kawar da musulunci ba za su iyawa. Wa in kana makarun, in kuma mun ɗauki in din al-mukhaffafati min as-saqila wasu muhadamiru sha'ani taqdiruhu wa innahu, yadda al'amarin yake fa kana makruhu, dabarar da suke shirya muguwa, wallahi la tazulu minhu aljibal, tana iya gusar da dutse, sai ka hada sai ya zama guda biyu. Girman makircin da suke shiryawa don su kawar da addinin musulunci ya kai a duniya fangalalan dutse kafaffe suna iya gusar da shi. Shi kuma Allah shiri da tanadin da yawa addini ta ba wanda isa ya kawar da shi. Su kuma duk yadda makircin yake da girma ba za su iya kawar da addinin musulunci ba. Haka za a yi ta bugawa kuma. To shine malam yake cewa lihada, saboda wannan ne yunhi ba'duhum bil la'im ala ba'd, sashi zai fuskanci sashi da zargi gobe yawmal qiyamati, gobe ainihin wato alqiyama. Sashi zai yi me? Sashi zai fuskanci sashi gobe ainihin wato alqiyama. Abinda zai faru kenan. Wanda duk ya jaka ka zo ka ba abin da bai kamata ba, billahi alladhi gobe alkiyama sai an zo kana wani Allah ya tsine ma, shi ma yana kai ma Allah ya tsine ma. In an gama sai Allah ya ce to ba jayayya za a yi ba, wuta kawai za a yi. Shikenan kawai abin da za a yi kenan. So ya rage duk abin da ka gane cewa wani ya zo da shi ba gaskiya ba ne, to a rabu tun yanzu, kowa ya yi ta kansa kawai. Wannan kuma wadhalika hina yankashiful ghita, lokacin da wato abin da yake rufe zai yayi, wa tabdul umuru ala haqiqatiha, sannan al'amara za su bayyana akan haƙiƙanin yadda suke. Kai ba ma wannan ba, abin da zai faru gaban Allah, bal yal'anu ba'duhum ba'dan, sashi sai ya tsine masashi, kama qala ta'ala wasifan halahum fi dhalika al-yawm, kamar yadda Allah zai faɗa a suratul Ankabut. Ya gama ba mu labarin kissar Annabi Ibrahim da yadda aka yi ɗauki ba daɗi tsakaninsa da mutanensa. Kuma me matsalar? Allah da zai fara magana bayan da ya gama maganar Annabi Nuhu cewa Ibrahima, da ma'anan ka ba su labarin Annabi Ibrahim, idh qala liqaumihi ibudullaha wattaqu, sanda ya ce wa mutanensa ku bauta ma Allah kuma ku ji tsoronsa.
Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wallahi yana yafi muku zama alheri inda a ce kun san girman Allah. Dan Allah cikin wannan magana mai matsala a ciki? Yace inna ma ta'buduna min dunillahi, abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ausanan, gumaka ne kawai. Wa takhluquna ifka, kuma kun zo kun kirkiri ƙarya kun jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce innal ladhina ta'buduna min dunillahi, wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, sai ya ce musu la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaki arziki ba. Allah da ya mallaki arziki sai ya ce musu faftago inda Allah rizqa, to ku nemi arziki a gurinsa, sannan wa abuduhu, sannan ku bauta masa, washkuru la, sannan ku gode masa akan ni'imar da ya masa, saboda ilaihi turja'un, wajen shi za a komar da ku. Da ya faɗi wannan sai dawo kan annabi ya ce wa in tukaddibuka, idan al'umma ka sun ƙaryata ka yanzu, ai faqad kadzaba umaman min qablikum, al'ummomi nawa ne kafin ku Allah ya turo annaba suka ƙaryata annabawa. Allah ya ce wa ma alar rasuli, amma ba abin da Allah ke kallafa mu kowane annabi illa al-balagul mubin, kawai ka isar da sako. Ka na faɗi magana yanzu ba dole ba ne fa sai ka yadda ba, kai kuma baka isa ka ce zaka hana ni faɗa ba. Yadda ba dole ba ne ka yadda, kuma ba dole ba ne kuma ka ce sai na faɗa abin da kake so. Shine sai Allah ya ce musu awalam yarau, shin ba sa ganin kaifa yubdu Allahu al-khalqa, yadda Allah yake farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya mayar da halittar yadda ya fara. Inna zalika alallahi yasir, wannan a gurin Allah ya fi komai sauƙi. Yin sabuwar halitta bai zama yana da wahala a gurin Allah bai dawo da ita. Shi yasa yake afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi lafsin min khalqin jadid. Sai Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yi tafiya a doron ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa ba da al khalq, ta ya Allah yake farar da halitta, thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan ya tayar da wasu. Yanzu mutanen unguwar Sunusi yanzu da Allah da mu ne muke zaune a unguwar nan ko wasu ne? Na rantsi da Allah nan da shekara 100 duk wanda ke unguwar nan, da ni mai magana da wanda ke zaune a cikin masallacin nan da duk wanda ke unguwar nan, nan da shekara 100 wallahi sai dai ka samu wani generation din in ba Allah ka ba kai aikin alheri, shekara 100 masu zuwa wallahi wanda ma ya san ka unguwar nan ba a san shi ba. Thumma Allahu yunshi'un nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir, saboda Allah yana da iko akan komai. Wannan yasa yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabu. Ya azaba ga wanda ya ga dama, Allah ka tsare mu da azabarsa. Ya rahama ga wanda ya ga dama, Allah ka haɗa mu da rahamarsa. Sannan wa ilaihi tuqlabu, gare shi za a juyar da kowa da kowa. Sai ya ce musu wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, ku ɗin nan ba za ku tsere ma Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa ba, a ƙasa, wala fis sama'i, ballanta na sama. Me yasa aka ce wala fis sama? Da Allah ya ce mutuwar da kuke gude mata, aina ma takunu mudrikumul maut wala kuntum fi burujin mushayyada. Idan kai dogon gini kana so ka guje wa mutuwa, mala'ika an zai ɗauki rai dama daga ina zai zo? Daga sama. To sanin abin inda a ce zai yi wahala, sanin abin da ke ƙasa ya kamata a zama ya fi wahala sama da abin da ke sama a gurin Allah. Shi yasa sai ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ya kawo maganan wanda suka ƙaryata ayoyin shi. To tunda aka yi maganan Annabi Ibrahim, Allah madaukakin sarki da ya gama sai ya dawo sai ya ce fa an sai ya dawo sai ya ce fa ma kana jawabu qaumihi, mutanen shi ba abin da suka ba da amsa illa an qalu qutuluhu, suka ce a kashe shi. Shine matakin ƙarshe ko shine dama aw harriquhu, ko a babbaka Annabi Ibrahim da wuta. Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, Allah sai ya tsirar da shi daga wuta. Shi yasa Allah ne ya gama sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Wallahi cikin wannan aikin da Allah ke akwai abun lura, amma ba ga kowa ba, sai in kai imani da Allah sannan kake gane ba abin da zai yi sai in Allah ya ga damar yi wasu. Amma fa barazana kan da matsaloli zaka ci karo da su a babin jarabawa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ci karo da su. Wa qala, da ya tashi fa bai shiru ba, bai daina ba, ce musu inna mattakastum min dunillahi awsanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya, abin da kuke bautawa ɗin nan gumaka ne kuma kuna tsananin son su a rayuwar duniya. Yace thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, Ai za a zo alkiyama, sashe zai barranta da sashe. Daga nan ne za ka fahimci isharar Ƙur'ani yayin da ya magana gunki, ba wai an takaitu ba ne kawai ga katako da wa'ancan suke sassaƙa suna bauta mai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai mutane wani ma kana ganin shi da rawani da alkyabba, amma wallahi gunki ne, saboda ya zo ya halatta wa mutane ba nasi daga Allah ko annabi, kuma sun bi shi, kuma sun ɗauke shi suna son shi irin yadda masu imani. A in ba haka ba, ya za gunkin katako a je lahira ka tsine mai tsine maka? Ai tun da kaji Allah ya ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashi zai tsine wa sashi, sannan sashi zai barranta da sashi, sannan a gama a ce wa ma'awakumun nar, makomar da ku da su duk gaba ɗaya wuta, wa malakum min nasirin, ba wanda zai taimake ku. A wannan lokacin fa da ake wannan fa, duk duniya fa Annabi Ibrahim shi kaɗai ne, daga shi sai matarsa ba. Sai da aka gama wannan ne sai Allah ya ce to fa amana lahu Lut. Sannan annabi Lut ya karɓi da'awar, ya qala inni muhajirun ila rabbi. Lokacin ne ya ce to zan yi hijira, zan tafi gurin Allah, innahu huwal azizul Hakim. Daga baya Allah sai ya ce wa habna lahu Ishaq wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya. Mun bashi sakamako tun a duniya, tun daga can, saboda ya bi Allah lokacin da yake da haraj, kunci. To shi kuma Allah sai ya sanya ba wani annabi da zai zo bayan ƙasa sai ta zuriyar Annabi Ibrahim. Kawai Alhaji, in zaka ba Allah, ka ba Allah kawai, ka zauna lafiya kawai. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Dama al'amarin a hannun Allah yake kafin wannan lokacin, bayan wannan lokacin kuma kar a tsaya kewaye kewaye. In za a ba Allah kawai, a ba Allah. In za a yi gaskiya kawai, a yi gaskiya, shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake faɗa a nan wajen, kama ƙala ta'ala wasifan halahum fi dhalika al-yawm, kamar yadda Allah yake faɗan halin su a wannan wunin, ya ce walau tara, da kai mai karatu zaka gani gobe alkiyama, idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, lokacin da zaka ga azzalimi an tsayar da su a gaban Allah. Allah ya kiyaye. Akwai wani malamin, malam barkai karatu a gurin shi, in ya koro zanci ya koro, sai ya ce Allah ya kai mu lahira da gaskiya mai kallo. Yau in ka tafi lahira da gaskiya malam, zaka ga rigima malam. Wallahi malam, abin duk da yake ɓoyar a ranar an fito da shi. An fahimta ai? Abin duk da yake ɓoye a ranar an yi mai, an fito da shi. To shine sai yake cewa a yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl, sashi zai mai wa da sashi magana. Yaqulu alladhina stud'ifu, wayanda suke masu rauni ne, lil ladina istakbaru, ga wayanda suke manyan gari za su yi laula antum, ai ba dan ku bala kunna mu'minin, ai da mun yi imani. Qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu, manyan gari za su ce wa masu rauni din, a yanzu ana hanu sadadnakum anil huda, yanzu na Allah mu muka kange ku muka hana ku bin shari'a, ba da izja'akum, bayan shari'ar ta zo muku, dan Allah mu ne matsala, mu muka hana ku bin shari'a. Sai suka ce ina, bal kuntum mujrimina, kuma dama mujriman ne, bannar da muke so kuma kuna kan ta, shi yasa da muka zauna kuma kuka to aka tafi. Bal kuntum mujrimin, haka za su ce. Allah sai ya ce qala allazina istakbaru, ko wa qala allazina stud'ifu lil ladina istakbaru, masu raunin za su faɗa wa manyan garin, za su yi bal makaru layl wan nahar, a ko dai kun ci gaba da shirya makirci ga addini, ga masu addini, ku shirya makirci da rana, sannan abu dare. Wani mitin din ma in za a cuci masu addini, wallahi sai an bar ƙasa an tsallaka can, daga can wajen ƙasa ne za a kullo yadda za a yi, a ce wani a kulla mai sharri, wani a mai kaza, wani a mai kaza, ko kuwa kuma kai ba wahayi ake ma ba, ballantana ka iya sanin su wani, sai dai in wani dalili ya zo kasancewa ai ga makircin da aka kulla. Wannan shine, an fahimta ai. To wannan haka suke, shi yasa sai su ce daga cikin makircin da kuka dinga kulla, ista'amuruna na, ai ku kuke ba mu umarnin an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, ko kuka ba da wannan umarnin, ai kun kulla makirci ga addini, daga cikin abin duk abin da ya shafi addini kafa mu taɓa yadda da shi ba. Wa naj'al lahu andada, sannan mu sanya wa Allah kishiya, wa asarrun nadamata, to lokacin ne za su ɓoye nadama, Lamma ra'ul azab, layin da suka ga azaba kiri-kiri a gaban Allah. Allah ya ce waja'alnal aglala, haka za mu sanya kukumi da sasari fi a anaqil ladina kafaru, a wuyan waɗanda suka kafirta. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba za a saka musu da komai ba sai abin da suka yi na kafirce ma Allah, da shi za a yi musu ainihin wato sakamako. Wa qala ta'ala wasifan halahum fin nari, Allah zai ƙara faɗa yana siffanta halinsu a cikin wuta, yana cewa kullama dakhalat ummatun, duk sanda wata al'umma aka shigar da ita wuta, la'anan uktaha, in ta tarar da wata al'umma ciki sai ta ce Allah ya tsine muku albarka. Hatta idan daraku fiha jami'an, sai sun riski juna gaba ɗaya. Qalat ukhrahum liulahum, ta ƙarshen sai ta faɗa ga al'ummar da ta tarar, wato ta farkon, sai ta ce rabbana ha'ula'i adalluna, Allah ya wayannan su ne suka samu ka bar tafarkin ka suka batar da mu. Fa'atihim azaban dhi'fan, Allah ka ninka musu azaba ninkin baninki minan nari na wuta. Sai sun gama sun roƙa sun ce Allah wayannan su suka batar da mu, Allah ka ninka musu azaba ninkin baninkin. Qala sai Allah ya ce li kullin dhif, wallahi kowa sai na ninka mai a cikin kowa sai na ninka mai. To wallahi kuma lahiran nan mutane suna ganin kaman wasa ne, wallahi za ta zo. Shi yasa da kafirai suka ce ba za ta zo ba, qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, Allah ya ce qul bala wa rabbi, kace na rantse da Allah la ta'tiyannakum, kuma sai ta zo, sai ta zo. Duk wannan abin da ake karantawa kana ganin kaman ba zai yi ba, wallahi ya gama yi ba. Eh, a haba za ta fashe. Wallahi malam lokacin ne za ta fashe, fashewa na gaske. Tunda idan sama'un shaqqat ba tana nan ba, idan sama'un fatarat ba tana nan ba, to tana nan za ta fashe wallahi. Ita ce fashewa ta gaskiya. Ran da kaga sama ta fashe, wan shaqqatis sama'u, haka Allah ya ce sama za ta daddare, fahiya yawma idin wahiya, ranar sama tana da rauni ba ta da ƙarfi inda Allah. To ran da kaga sama ta fashe, ai lokacin ne ta fashe ta gasken fashewa kuwa ko kuwa. Wa qalat ulahum, ta farkon za ta ce li ukhrahum, da ta ƙarshen, fa ma kana lakum alaina min fadli. To yanzu tunda haka ne da ku din da mu din, tunda duk ga wata, to maganan dama ku yi mana godogo a duniya ku ce ku manya ne, ai wata mata so bai, ai yanzu ba wata falala ai. Shi yasa muka ce alkiyama Allah ya kira ta ya ce mata khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu kuma za ta yi ƙasa da darajar wasu. Wanda za ka ga suna rayuwa cikin rufin asiri, tunda Allah algafuru ne algafaru. Wani in ya barka wata ɓannar da safi, banda Allah ya rufa mai asiri, wallahi da za a buɗe abin da in ka hango shi a saman layi kana ƙasa, wallahi shigewa gida za ka yi. Amma Allah ya rufa mai asiri na a nan duniya ba wanda ya san me, amma wallahi alƙiyama sai ta tona. Shine khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu, za ta yi ƙasa. Don haka sai a ce fadhuqul azaba bima kuntum taksibu, to yanzu ku ɗanɗana azaba saboda aikin da kuka yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki mubayyanan ma sayaqulu ilaihi halahum yawmal qiyama, zai yi bayanin abin da halin su zai koma akan shi ranar alqiyama. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Mun kawo wannan a baya. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratu, malan ya ce ayoyin da suka zo a cikin wannan ma'anar a cikin Qur'ani suna fa da yawa fa. Walakin ma hajama kaiduhum wa makaruhum hadha, sai dai wannan makircin da kaidin da suke kullawa addini a wajen Allah in ka hada shi da shi, makircin yana da rauni. Shi yasa na sha faɗa a munasabobi, na ce da yawa zaka ga sun zo kuskure wajen fassara aya, sai ka ji mutum ya ce wai kaidin mata ya fi kaidin shaidan, ko sai su ɗauko inna kai da kunna me, sai su ɗauko inna kai da shaitana kana me da ifa, ba su ma san me kaidin mata ba a gurin. Yanzu kaidin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka shirya mai na su kashe shi, da kaidin da Imratul Aziz ta mai, wanda kaidi ne ya fi girma? Eh, na yan uwan shi. Tun da farko dama da ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum limi, baban kiran shi ce ya bunan ya la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka, sai su kulla maka makirci.
Da haka wancan cewa inna kai da kunna azim, me ake nufi da shi? Abinda ake nufi, idan mace tana son mutum, to san in yana da girma, kowane irin mataki tana iya ɗauka don ta cimma buƙatarta. Da haka maganan kaidin su cewa yana da ƙarfi, ba a muƙaranarsa da kaidin shaiɗan ba a ce ya fi shi girma. A'a, kaidin dabarar Allah ne da ta shaiɗan, idan aka haɗa su, to ta shaiɗan tana da rauni. Tunda ai innahum yakiduna kaida wa akidu me? To ta yaya za ka yi ka haɗa dabarar Allah da dabarar da duk wani bawa zai shirya? To saboda haka in kai muƙaranan dabarar makircin shaiɗan da ta Allah, shine inna kaida shaytana kana da'ifa. Amma ba ma'anar da wasu suke ba ayar ba, wannan ma'anar ba daidai ba ne, kuskure ne. Ina fata an fahimta yi. To da haka sai malam yake cewa a alladhina yamkurunahu, wanda suke kulla shi fi duniya, a wannan duniya. Wa hal huwa hurrun taliqun? Shin wannan makircin ɗa ne da yake da yanci cikakke, kharijun an mashi'atillahi wa qudratihi wa qadrihi, wanda ya fita daga ƙudurar Allah da ikon Allah din? Ma'ana duk yadda wani zai kulla maka makirci, makircin a kankin kanshi yana da iko ya yi tasiri ko sai in Allah ya ga dama? Kaman sihiri, in wani ya maka sihirin a kankin kanshi yana da tasiri ko sai in Allah ya ga dama ya tasiri zai? Shine aqidar Ahlus sunna cewa sihiru haqqun wa lahu ta'thiru. Sihiri gaskiya ne kuma in an yana yin tasiri, amma lakin bima qaddarahu ar-rahman, sai da abin da Allah ya kaddara shi. Yasa Allah ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin, ba za su iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. To haka duk yadda wani mai makirci zai yi dabara, shine malam ya ce kalla, a'a, fahum la yaqdiruna, ba su da iko, ala shay'in min zalika, akan wani abu a cikin wannan, illa bil qadari alladhi yasha'uhu Allah, sai gwargwadon abin da Allah ya kaddara ya ga dama, azza wa jalla, wa yuqaddiruhu, kuma ya kaddara shi. Wa min huna, daga nan ne yabdu hadal kai, wannan makircin da ake kullawa zai bayyana, ala da khamatihi, akan girmansa su a gurinsu zai bayyana da ilan, yana da rauni, mahadudan, abin iyakancewa, bi qadarillahi wa qudratihi wa mashi'atihi, da ƙaddarar Allah da kuma ganin damar Allah din. La kama yusawwiruhu ash-shaytanu fi nufus atba'ihi wa awliyaihi, ba kamar yadda shaytan yake sawwarawa ba a zukatan mabiyansa da waliyansa, litata'allaqa qulubuhum bighairi al-khaliq subhanahu, saboda zuciyarsa ta ratayu da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah ya ce inna ma dhalikum ash-shaytanu, ai wancan shaytan ne dama yukhawwifu awliya'ahu, wanda yake ainihin wato firgita kuma mabiyansa waɗanda suka jibince sa. Sai Allah ya ce fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na in ne kuna da imani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, ya ce al ma'ana inda jami'il mufassirina, ma'ana a gurin duk malaman tafsiri, yukhawwifukum bi awliyaihi, yakan tsoratar da ku da mutanansa. Ma'ana a nan ƙasa waɗanda suke majibinta shaiɗan ɗin ne sai amfani da su wajen ƙoƙarin jefa tsoro a zuciyarku, ko mai mulki ko wani babban gari ko wani mai kuɗi wanda ya ƙi bin Allah, kai da ka tashi zaka ba Allah, sai a amfani da shi ƙoƙarin jefa maka tsoron cewa yadda bai ba Allah ba, kai ma ba za ka ba Allah ba. Wannan shine kuma abin da ake ainihin wato yi. Yana ganin cewa kuɗinsa da isassa da matsayinsa ya kai duk abin da ya tunkara yana so ya baje shi, sai ya baje shi. A daidai lokacin sai ya manta, ayya, ai ko kuma wani mai iko gaba ɗaya. Qala Qatada, Qatada ya ce yu'azzimuhum, yana girmama su, fi sudurikum, a cikin kiradan ku. Wa lihada qala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Fa kullama qawya imanul abdi, duk lokacin da imanin bawa i ƙarfi ko zalamin qalbihi khawfu awliya'i shaitan, to zai gushe daga zuciyarsa jin tsoron majibinta shaitan din. Wa kullama da'ufa imanihi, to duk lokacin da kuma imani yayi rauni, to qawya khawfuhu minhum, wallahi tsoron ka sai ya girmama shi. Yasa ko wata waya aka bugo maka aka ce to abu kaza zai faru, ce ga ka kasa bacci. To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billah.
Yanzu tafiya fa muke yi fa, ba wani abu fa, mu je nan garin, mu je nan garin, amma wasu tsoro suke ji, ganin suke yi kaman yadda yanayin ƙasar nan take, wani bai kamata wai wani abu zai. Ni kuma wallahi in na fita, ni ban taɓa tunanin wai wani abu zai faru, tunani ma wani abu zai faru ba na yi. Kuma ni kayan Allah ne ya ko Allah ya ji kan Malam Bubakar Gumi. An ce jirgi ya taɓa samun matsala wata rana, yana ciki da littafi a hannun malam yana karatu. Wallahi malam aka gama hayaniya, inda malam yake bai canza. Da aka gama, ala gafarta malam, ya aka yi hankalin ko ya tashi kai? Ya ce to ai ya san ko ya tashi hankalinsa, abin da Allah ya yi zai fasa ba zai fasa ba sai ya zarta. Ya ce kawai shi yasa ya zauna yadda yake, in Allah ya ga dama ya zartar, da kuma bai ga dama ba, ba shi kenan ba. Alhaji, kawai ka yadda da Allah ka zauna lafiya. Eh, ko kuwa? A malam ya san bai ci kayan kowa ba, bai taka ma kowa ba. Wala in nan ta je magi a naɗa ƙasa mana. Amma fa a cikin manyan ƙasar nan akwai wani an ce min in suna tafiya da shi, an ɗauke shi a matsayin malami, ko tsokanar sai yake so ya yi, sai ana cikin jirgi in ya nemi wani abu in bai mai sai ce kai, wato ka ga fa jirgin nan fa yanzu Allah ya kiyaye in abu kaza da kaza ya faru. Wallahi an ce daga nan bai ƙara magana har a sako, saboda kawai yadda zai shiga damuwa. An ce jirgi akwai wai yana iya samun matsala. Wani lokaci in ya faɗi wasu kalmomi in hankalin sai tashi, to daga nan an sako daga jirgin sai asibiti wallahi. Saboda kawai yadda ka gane cewa gaba ɗaya duniyar ake shirin sai an zauna a cikinta, kuma wallahi dole sai an batta. To shine malam yake cewa zalika annahum la yadurruna ahadan, ba za su iya cutar da kowa min awliya illahi, daga cikin waliyan Allah, illa bima aradahu Allah, sai da abin da Allah yi nufi wa qaddarahu, iqaddara shi, imtihanan wa ibtila'an, saboda gwadi da jarrabawa. Saboda haka duk sanda abu ya same ka kana hanyar Allah, kawai ka ɗauka cewa wannan jarraba ka Allah yi dan ya daga darajar ka da abin duniya da lahira. Wa yabqa al-amru kulluhu, al'amari zai ci gaba da wanzuwa, raji'an ila Allah, idan an koma zuwa ga Allah ainihin wato subhanahu wa ta'ala, a wata hata mashi'atihi wa iradatihi, ƙarƙashin ganin daman Allah da nufinsa. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Allah ya ga dama duk wani mai aikata wani abu na ƙulla makirci da bai aikata ba. Allah ya ce fazarhum, ya ce wa annabi ƙyale su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na ƙarya kullun ƙyale su. Wa khulasatul qawl, summarizing din zance, innahu sira'un min ajalil baqa, kokuwa ne da ɗauki ba daɗi saboda dawwama, baina quwwar sharri wal kufri wal fasadi, tsakanin ƙarfi na sharri da kafirci da ɓanna, wa quwwar khairi wa tuhuri wan naqa, da tsarki na alheri, da ƙarfi na alheri da tsarki da kuma zaɓi. Wa maidanuhu alhayatud duniya, kuma fagen dama shine rayuwar duniya ko. Shi yasa ai tun duniya dama aiki ake, lahira karɓan sakamako ake, ba a yin aiki. Wa amma wasa'iluhu, amma hanyoyinsa shine fal ilhad wal igwa, shine ilhadi, wasu mata kai da ƙarya, wal iftira, da kirkirin ƙarya. Hada min jihati ahlil batil, wannan ta ɓangaren ma'abuta ɓanna. Wa amma ahlul haqqi, amma ma'abuta gaskiya, falaysa lahum min wasilatin, ba su da wata hanya, illa ma nazala bihi alwahyi min as-sama'i, sai abin da wahayi ya zo da shi daga gurin sama. Daga yanzu kwanan nan wanda suke bibiyar shafin mu, ni ban san haka abin yake ba. Yanzu babban masifar da take faruwa fa, kullum ina wannan maganan, jiya na yi a ina, a masallacin Malam Khamis. In banna ta fara faruwa, to malamai su daina kallon abin suna kallon a'a ai abu kaza bai kamata a yi magana a kansa ba saboda dalili kaza. Yanzu harkan maɗugo yanzu da harkan a luwaɗi, kwanan nan ƙasar Ƙatar kowa yana kallo, da aka ce za a zo a yi rukun a ƙasar, da suka tashi suka je suka rurrubuce tun daga airport hadisan Annabi, kullum ma'arufin sadaka, sai a fassara shi kuma da Turanci, ma min musulmin kaza kaza, hadisan munafikai. To yanzu daga cikin abin da ya zama matsala ga ƙasar Qatar a idan duniya, wai tana haramta auren jinsi, sannan tana haramta me namiji ya nemi namiji.
Wai wannan yana cikin matsala. Wai wasu suna maganan 'yan ƙwallo ne fa yanzu a ƙasashen duniya suna da kulob, ba su fasa ɓoyewa fa a ƙasashen Turai fa. Yanzu akwai ƙasashen da in za ka fita daga Najeriya ka tsallaka, wallahi ba za ka samu biza ba sai in ka yi alaƙa da irin wa'annan ƙungiyoyin. Ka ce kai tun daga Najeriya dama kana da alaƙa da su. To wallahi nan gaba in ba Allah ba ne ya kiyaye. Na ga Barista Ishaq yana ta ƙoƙarin bayani da ke shi masanin shari'a ne akan wannan. Akan shi project ko masters ɗinsa, Allah ya saka mai da alkhairi. Ni ma zan kira shi, zan kamfato wasu bayanan, zan zo zan ƙara. To yanzu billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu akwai abin da yake da asalinsa na kwalliya ne ko? To amma yanzu da ka gan shi ka san symptoms ne na wani abu. Ɗaya daga ciki yanzu sa sarƙa a ƙafa. Kun san yanzu ya kai matakin da wasu matan ko kunya ba sa ji, tana iya sa sarƙa a ƙafar ta tafi ta yawo, ta yadda da ka ga sarƙa a ƙafar ta ka gane cewa ba ɓoyo take yi ba, ita wannan alama ce na cewa ita 'yar maɗigo ce. To wannan abun a kudancin Najeriya babu ba ne ɓoye, abu ne sananne. Mu da muke yawan tafiye-tafiye, sauka ya kama mu a wasu guraren, wani gurin yana da kyau, wani gurin bai da kyau. Haka za ka zo ka ga mata guda biyu sun kama wa ɗaki. Yadda ka ga namiji zai zo da mace kama ɗaki, haka za ka ga mace da mace sun zo sun kama ɗaki su biyu. Kuma wallahi ka san maɗigo suka taho a hotel ɗin. To yanzu kwanan nan cikin kyaututtukan da shugaban ƙasa ya bayar na girmama, ai akwai wani shahararren ɗan luwaɗi wanda kowa ya sani, ba abu ba ne ɓoye, amma wallahi iya zaton da muka wa shugaban ƙasa lambar girmama, wallahi shugaban ƙasa wasu sun ci amana shi bai sani ba ne. Shi yasa mu kuma an ci mutuncin malamanmu na addini ta ɓangaren tare da girmamawa ne gare su, amma a kira ɗan luwaɗin da bai ɓoyewa ya wani shi kanshi shugaban ƙasa lokacin da ya zo ya karɓa, duk wanda ya kalli bidiyon za a ga har ya juya ya je ya zauna, shugaban ƙasa kallon shi yake, lalle ne a hannun shi. Wani abu ne da yake to illar shi ne nan gaba. Kun ga yadda za mu tashi mana cewa malamai ya kamata a yi musu kaza. Yanzu suna nan sun fara kafa ƙungiyoyi fa a Najeriya fa, ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi, ƙungiyoyi na 'yan mai. To yadda kai a gurinka musulmi ko kirista ya halatta ka yi aure, to illar nan gaba to haka za a zo a ɗauko motion a kawo nan ƙasar a ce sai an yi doka. Su ma 'yan ƙasa ne, suna da dama a yadda a gurinka yin aure addini ne, ka auri macen da kake so, to su ma a bar su su yi auren, doka ce ta wa. To ka ji an ma taɓa kaiwa. Yasa an ka zo kana maganan siyasa a zaɓi mutanen kirki, wani ɗan iska mara mutunci mara tarbiyya bai san abin da ke faruwa sai zai ce wai dan me za ka sa baki. To irin wannan fasadin zai zo ya faru a cikin ƙasa. Abu yana da alaƙa da mutuncin mu da addinin mu, kuma ka ce kan mai magana. In mun ƙi yin magana, kai me za ka yi? Ko zuwa za mu yi ne mu zauna sai an zo tukunna an sa dokar? Kana zaune a gidan haya kawai ka ga wani ya zo ya kama ɗaki, kana jiran a ce aure zai kawo amarya, ka ga garjejen ƙato a ce mata shi ce. Ko da Allah babin da zai faru ba kenan. Ko kana zaune a gida kawai ka ga an zo an shashare ɗaki, an yi fenti, an yi gyara, me ya faru? Ai aure za a yi. Sai kana jiran me zai faru, sai ka ga mace ce ta kawo mace. Ba nan police station ɗin nan na unguwar Sunusu ba aka yi kes ɗin mace ta aure mace? Ba nan kotun Dutse aka kai su aka yi musu bulala ba a nan garin? Da yanzu duk lokacin da aka yi rashin sa aka zaɓi shugabannin banza wanda ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da mutuncin mutane, in suka kawo wannan abin aka zo aka zartar da shi a matsayin doka a ƙasar nan, ya zami? Na rantse da Allah, kana ji kana kallo, ɗan da ka haifa sai an danna shi ciki, kuma wallahi ba yadda za ka yi. Sai ya ce ai doka ce ta bani dama a matsayinsa na ɗan ƙasa. Yanzu fa a wasu ƙasashen a Turai fa ya kai ga mutum zai zo ya zauna, kana sana wannan ɗan luwaɗi ne, ko mace ta zo ta zauna, kana sana wannan ƴan lesbian ce, baka isa kai magana su. Kana yin magana sai su je su maka ka kotu, ka ci mutuncinsu. To haka fa ki ba.
Yanzu dan Allah, ina za a yi da wannan masifar? Sai ka zo kana maganan abin da ya shafi lamarin ƙasa da makoma al'umma da addinin su, kawai wani sai zo yana ce maka wadan me za ka dinga magana? Eh, to mu muna roƙon Allah, duk wanda zai zo ya ɗauko irin wannan motion ɗin a Najeriya ya kawo har a kai majalisa ana tattaunawa, to Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da san mulki, ya hana shi kuma mulki. Sannan ni dai ina da rai, kada Allah ya sa a kawo ran da za a ce an yi doka a ƙasar nan wai an ba da dama namiji a wuri namiji, mace ta auruwa. A mu kan kada Allah ya nuna mana hakan ya faru mana dare. Kada Allah ya kawo mana wannan ya faru mana dare. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. So yanzu abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi, a kamar yadda mutane sun sani cewa in mun zo, in muna da saƙo, mukan faɗi saƙon na ƙarshe. Saƙo na ƙarshe da nake so in aika shine abin da ya shafi wannan ministan gona, ko ministan gona ne yanzu ko ɗan Tanko, ministan me? Minister of Agriculture ko? To minista Ɗan Tanko da ke nan Tudun Wada, Mahmud Ɗan Tanko, wanda da ya taɓa yin ɗan majalisa a nan jihar Kaduna na yankin Tudun Wada da Unguwar Sunusu da waye-waye, ina ganin tun lokacin Makarfi. To yanzu shine minista a wannan kujera. Kuma mun faɗa mun ce mu sunnar mu duk wanda ya abin arziki mu zo mu faɗa, ko ka sani ko baka sani ba, kuma mu kira al'umma mu ce taimaka addu'a haɗe da fatan alheri. Akwai PN sa, wato Alhaji Hussaini Ɗanladi a ɗan Kantoma, a ƙarƙashinsa akwai aikace-aikace da ake a Tudun Wadanmu, suna barbaza roman demokaradiyya. Layin da ke Kinkinau, a abin da na sani, kan Darussalam, tun daga nan aka yi sabon titi har ya fita Kinkinau bypass. Kan layin Kotuwan wanda ya ɗauka yanzu ya fita Zango, za a ga cewa wajen da za ka shigo da ka zo a hal a nan layin da aka zo gyare-gyaren farko aka haƙa, wallahi in banda sun zo yanzu aka gyara titin, wallahi wannan titin sai ya ci gidajen mutane. To yanzu an zo an yi lafiyayyen titi. Kuma kun san hanya tana daga cikin ni'imomin da a Ƙur'ani Allah sai da ya ambace ta cewa allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subula. So yana nan yana barbaza roman demokaradiyya ta hanyar wannan PA nashi Alhaji Hussein a Ɗanladi ɗan Kantoma. So daga Boston ma Malam Rabiu da Rako yayi Abuja Road layin Bulama Lahadin nan. To kun ja ashe akwai ma wasu aikace aikatan. To mu wannan shine abin da ke gaban mu. Duk wanda ya damu ya mutane nawa ne ministoci da aka yi, amma ba su taɓa kawo amfanin da shi ya kawo ba, ba su taɓa ba. Eh,
Za a jaddada da layin biliyan nan, malam.
Eh, layin be, eh, layin biliya ya yi ko ya fara. To kaga mutanen Rigasa, mutanen layin biliya suna miƙa tarin turin godiya zuwa ga minista da kuma shi ɗan Kantoma. Ya yi ƙoƙari ko? To Allah ya saka da alkhairi. Mota da ba ta wucewa, amma yanzu an fara aikin gyaran hanya. To kaga Allah ya saka masa da alkhairi. Ku shaida ne yanzu akan abin da kuke gani a idan ku ya faru ko? To wannan ita ce mazhabar mu, ita ce hanyar mu. Ba ruwan mu da jam'iyyar ka ko kuwa duk wanda ya abin alheri za mu zo mu faɗa mutane mu ci yayi. Eh.
Layin makabarta ce, amma ana ji ana gani dai a ta zagaye makabarta.
Kaga? To da haka muna a madadin wannan majalisi da wannan makaranta, ragowar aikace-aikacen nan gaba ma in mun sani wanda ba wannan ba za mu zo mu faɗa. Allah ya saka wa Honorable Minister, a wato shi Mahmud Muhammad Dan Tanko, da kuma shi PN nasa Alhaji Hussaini Dan Kantoma, da wannan aiki da suke saka. Sannan haka nan a na Minista Isa Ali Pantami, a jira nan gaba zan zo zan faɗa muku abubuwan da in kun ji sai kun yi mamaki. Zan zo zan faɗa da izinin Allah. So saboda haka mu ba azzalimai ba ne ta yadda ya zamanto a kullun sharrin mutane za a ji a bakin mu ba alherinsa ba. A an mun ce nan gurin an yi ba daidai ba, ran da aka yi daidai kuma za mu zo mu faɗa. Saboda haka wannan shine. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.